Da asiri ne wanda za ka sa mutum dole ya yi ma abu, ko mutum ya ƙi ko ya so, za ka sa mutum ya yi ma abun da bai yi niyya ba, ko kuma ya danganta a ce wani mutum yana yi ma alƙawari na yi ma wani abu amma ya kasa cikawa, ko kana bin mutum wasu kuɗi sai dai ya ce ma zan ba ka gobe ko jibi amma ya kasa cikawa. Ko kuma wani mutum haka kun yi wata magana da shi mai mahimmanci amma sai ya nuna ya manta ko kuma ya ce ka saurare shi, ko kuma wata mace haka kuna ɗan yin magana da ita akan wani al'amari sai ta dinga nuna ma ta manta, ta shiga busy, ta yi mene ne da sauransu. To wannan asiri ne wanda duk abin da kake so mutum ya yi ma, za ka iya yin wannan asiri domin mutum ya yi ma abin da bai yi niyyar yi ma ba. Ko aiki wani kamfani ko wata ma'aikata ko wani gida ko wani abu da sauransu, ko kuma musamman ɓangaren 'yan siyasa za su dinga yi ma maganganu amma sai sun wannan sai ka ga sun manta da kai. To wannan asiri ne wanda za ka sa mutum dole. Eh, in dai ka aikata wannan asirin da sunan mutum ko wane ne, to gaskiya kan duk abin da ka sa yi ma zai yi ma wannan abu nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan asiri yana da matuƙar ƙarfi da fa'ida sosai sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba zuwa muku da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na sa mutum dole. Eh, duk wanda kake so ya yi ma wani abu, ko mace ce ko namiji ne, kuma wannan asirin ko ke za ki iya yi ko kai za ka iya yi, in sha Allahu, a kan wani al'amari wanda wani kake so ya yi ma wani abu. Eh, kana so wani ya yi ma wani abu wanda tsakaninka da shi ne kana so ya yi ma amma ya ƙi yi, ka rasa yadda za ka yi da shi, to ka daure ka ɗauki wannan asiri ka aikata shi a kansa. Yadda ake yin sa, ana zuwa a sayi wannan turare in sha Allahu ga yana in ka je da hotonsa za su ba ka shi in ka je siyan turaren in sha Allahu. Turaren Alhamdu ne in sha Allah, turaren Fatiha ne, za ka je ka siyo shi guda ɗaya. Za ka zo ka samu baƙar takarda, akwai baƙar takarda akwai fara, to baƙar za ka samu sai ka rubuta sunan wanda kake so ya yi ma wannan abu, sai ka naɗe shi, sai ka naɗa shi a jikin carbi da baƙin zare, sai ka zo ka shafa wannan turare daidai misalin 12 na dare. Yauwa sai ka zo ka zauna ka yi muftahul amal, salatu annabi, istighfari da hailala ɗari ɗari, sai ka fara lazuminka kamar haka. Yauwa za ka fara lazumin Fatiha ne ake yin ta ƙafa 70,777. Yauwa idan ka kammala wannan aiki sai ka samu abin yanka sai ka yanka ka yi sadaka da shi ga mutum bakwai. Wannan aiki ya
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.